Ba fa da in aka yi adalci a kowane mataki, duk wanda ya samu namu ne, da mu za a kai gaci. In an yi zalunci, har ga Allah za mu yaki zaluncin. Abin da nake gaya maka ba fa da baki ba ne. Za ka ga yakin da baka taba ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taba ganin irinsa ba, let me tell you.
Kamar wanda salo zaka bi na yaƙar zalunci?
Lokaci zai ka gani. Yaƙi na zalunci da abin da nake shi da za a yi shi legally ne, za a bi ka'ida da dokar ƙasa ta shimfiɗa, shi za a bi, amma za ka
Malam ba abin
Wata sabuwa. Da farko dai za mu fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Masu bibiyar mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. A daga jin mu kun san mun zo da magana a bakin mu, kuma mun zo da ɗumi-ɗuminta da zafi-zafinta. Wato hirar da aka yi da Farfesa Isa Ali Pantami a BBC ya ƙara haifar da cece-kuce dangane da rikicin siyasan da suke fafatawa a halin yanzu, wato a Najeriya kuma garin Gombe. Idan ba ku manta ba, Isa Ali Pantami a rayuwarsa ta baya, a lokacin da yake tashan jin da'awa da zafin kai, ba irin abin da bai faɗa akan siyasa ba, ba kuma irin abin da bai faɗa akan 'yan siyasa ba. Ya faɗi maganganu masu zafi masu muni, ya kira wasu jam'iyyu na wancan lokaci irin su PDP da yake sun daɗe jam'iyyu da sauran ire-irensu a matsayin jam'iyya kafirai da dai abubuwa irin waɗannan. Ana masa kabbara da sauransu, yana kuka yana kaza da sauran abubuwa irin wannan. Wanda da ƙarshe ana nan da tafiya ta tafiya, sai ga shi ma an jawo shi cikin lamarin siyasa, inda Buhari ya jawo shi ya bashi minista. Tun daga wannan lokaci fa ai shi kenan Isa Ali Pantami kuma abubuwa sai suka fara canzawa. Kalaman da ya zo ya dinga yi a baya game da siyasa da 'yan siyasa, sai ka ji malamin ka tsit baya cewa komai. Zamanin Buhari ba irin zalunci da ta'addanci da cin mutunci da ba a yi wa ɗan adam ba, ba wani nau'i na cutarwa da ɗan adam bai shiga ba a wannan hali a wannan ƙasa. Amma ba taɓa ji shekara 8 da Buhari ya yi, shekara 8 da shi Isa Ali Pantamin ya yi suna moran mulkin Buhari, ba taɓa jin ya fito ya ce wani abu daga cikin wani al'amari da ake a mulkin Buhari cewa ba daidai ba ne ko ana zalunci ko wani makamancin wannan. Hakanan suka kwashi roman siyasa, suka kwashi roman daɗin duk abin da ake aikatawa da su, tare da su aka aikata har izuwa saukan Buhari, har izuwa mutuwan Buhari. Wannan bayan rasawan shi wannan muƙami, shikenan sai al'amura suka ƙara taɓarɓarewa. Kullum malam sai dai ana ta ganin alamu na cewa fa malam yanzu son siyasa yake. Malam fa yana ƙaunan ya zama ɗan siyasa, wanda da ƙarshe sai raɗe-raɗe, jita-jita fara watsuwa akan cewa fa yana son zai koma ainihin garinsa, inda yanzu haka ba a nan yake da zama ba, tunda yana garin Bauchi da zama. To amma shaidan takardan zamansa tana nuni da cewa asalin inda aka haife shi ne. To wai sai ga shi alamu sun nuna cewa yana son ya koma wannan garin ya nemi muƙami na gwamna a ƙarƙashin wata jam'iyya, wanda shi ma yanzu fa roman demokuraɗiyyar ta kai inda kai yana son ya zama wato gwamna. Sai to malam da shi ne da an yi ba daidai ba zai zo ya ce an yi ba daidai ba. 'Yan siyasa da yi kaza zai zo ya yi kaza. Shi ne kuka, shi ne duk wannan abubuwa fa yanzu sai gashi ana ta kwaskwarima. An yi masa interview da dama, ma'ana an tattauna da shi a gidajen rediyo, jaridu da sauransu da dama kan wasu al'amura da aikata a baya. Sai ga saboda rashin tsoron Allah za mu kira shi, ko kuma rashin kunya ne, ko kuma bushen ido ne, ko kuma me za mu kira shi ma mu dai mun rasa. Sai ga ya murje idonsa ya ce ai kaza ba kaza ba ne, ko kuma in an ce ya faɗi kaza a da ya ce kaza, sai ya murje ido yana cewa ai shi bai faɗa ba. Maimakon kawai ɗayan biyu ne ya kamata ya yi, ko da ya ce wancan fatawa da ya a da ba daidai ba ne, ko kuma ya ce a da ya yi kuskure, yanzu ya gane abun da yake faɗa da a da ba shine ba daidai ba, yanzu ga shi abun da yake kai na yanzu shine daidai. To amma ina, shi ya san bai da wannan ƙwarewan, bai da wannan ƙwarin gwiwan na ya zo ya gaya mutane abin da ya faɗa a da ɗin nan ba daidai ba ne, dan ya san ƙarya ne. Ƙarya ne, wannan abin da ya faɗa a da ɗin shine daidai. Amma abin da yake ƙoƙarin faɗa yanzu shine son zuciya, kuma duniyanci tana neman ta ɗebe shi. To amma duk mu bar wannan, ba akan wannan muka zo ba. Abin da ya kawo wannan cece-kuce ba wani abu ne, shine ya himmatu sosai ƙwarai don ya ga ya samu An tsaye da shi, an ba shi dama. Gwamna na Gombe mai ci a yanzu, wanda shi zai bar gado wani ya hau, ya so a ce wannan gwamnan ya jawo hannun shi ya ɗaga shi a matsayin shi ne ɗan takara wanda gwamnati ta amince da su a irin wannan ɓangaren jam'iyya tasu ta gwamna mai ci. Karab sai haka bata faru ba, sai aka jawo wani daban wanda ba shi ba. To yin hakan kawai sai Pantaminka yanzu ya rikice, yake ta hirar gidan jaridu da sauransu cewa lallai wannan abin da aka yi fa wai ba adalci ba ne, a zo a yi zaɓe na gaskiya, a zo a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ya fi gaba ɗaya yanzu ya rikice kawai, shi ina dole kawai shi da shi ya kamata a tsayar. Ya manta da duk wasu hadisai da suke nuna ga cewa kada ka nemi muƙami, amma an ɗauka an baka saboda cancanta, wannan ka iya karɓa. Duk ya manta da wannan. Shi kawai yanzu ƙoƙari yake kawai nuna cewa ai ba a yi adalci ba, shi dole watan a tsayar da shi shine adali. Wanda kuma kowa ya riga ya tabbatar cewa sama da shekara kusan 20 ake magana cewa shi wanda aka jawo hannun shi aka bashi ɗin, kowa san cewa shi wannan ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarmayar siyasa ne, kuma ya yi ladabi wa jam'iyyoyin da yake bi na siyasa, da shi ake damawa ta ko ta ina. Mutum ne wanda kuma kamili, bai magana biyu, in ilimin addini ne bakin gwargwado duka al'umma sun tabbatar da cewa mutum ne mai ilimin addini kamili da sauransu. Mutane da duk suka san siyasan wannan gari ta Gombe sun tabbatar da cewa wannan bawan Allah shi ne ya fi cancanta da gwamna ya jawo hannun shi a matsayin ɗan siyasa wanda gwamnati ta yarda da shi, ma'ana jam'iyya mai ci a wannan garin ta yarda da shi, sama da a ce Pantami aka jawo wanda ya fara bayyana kanshi a ɗan kwanakin nan a wannan matsayi na cewa yana buƙatar ya samu takarar gwamna. To amma kafin mu cika ku da surutu, kada ku manta da yi mana share, liking. Bari mu haɗa ku da wannan ɗan samari mu ji kalan shi ma abin da zai faɗa dangane da maganar da Pantami ke cewa wai ba a musu adalci ba, ta yaya za a ɗauki a wato dama a ba wani daban wanda ba shi ba, shi yana cewa shi ya fi cancanta a bashi da sauransu. To bara mu ji maganar ɗan samarin nan abin da zai faɗa kai da kuma sauran wato 'yan social media irin abubuwan da su ma suka faɗa nasu na ra'ayinsu. Kana daga baya kuma ku saka min ra'ayin a comment section akan wannan al'amari. Mun gode, mu je zuwa.
Kai adalci a kowane mataki, duk wanda ya samu namu ne, da mu za a kai gaci. In an yi zalunci, har ga Allah za mu yaki zaluncin. Abin da ke gaya maka ba fa da baki bane. Za ka ga yakin da baka taba ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taba ganin irinsa ba, let me tell you.
Kamar wanne salo zaka bi na yaƙar zalunci?
Lokaci zai ka gani. Yaƙi na zalunci da abin da ke shi da za a yi shi legally ne, za a bi ka'ida da dokar ƙasa ta shimfiɗa, shi za a bi, amma za ka
Malam, ba abin da zaka iya tun da kai ma cikin azzaluman kake. A cikin azzalumai kake kama ba abin da zaka iya. Duk kashe mutanen da ake a Najeriya ba zalunci bane, kwatar kujerar ka ta gwamnati ita ce zalunci. Duk sace mutanen da ake ana azabtar da su ba zalunci bane ba, kwatar kujerar ka ta gwamnati ita ce zalunci. Duk hijira da yunwa da fatara da masifa da bala'in da mutane ke ciki a Najeriya ba zalunci bane, kwatar kujerar ka ta gwamnati ita ce zalunci. Irin yadda kake fito kana magana da confidence, za a ga yadda ake yaƙar zalunci. Yaƙar zalunci, wa za a ga yadda ake yaƙar zalunci? Wai akan kujerar ka ta gwamna kake wannan magana, ba akan kashe-kashen da ake mutane a Najeriya ba, ba akan sace-sace ba, ba akan yunwa da fatara da matsada ta rayuwa da mutane ke ciki ba, akan kujerar ka ta gwamna. Malam, ka tafi, wallahi mun yi asarar ka. Sai dai kuma abin da hali, za ka yaƙi zalunci ta ina? Ai babu inda agola ke iya zuwa ya kori dan masu gida. Ɗauko ka suke suka kawo ka, baka san gwagwarmayar da suke a cikin hidimar siyasa su ba. Ɗauko ka suke suka jogana ka, sai kuma ka ce za ka iya korarwa. Ka dai yi abin da za ka yi kawai, kana magana ne don a samu dama a ɗan shiga da kai ɗaki, kai ma da an sasanta za ka fito ka ce ta wuce, ta wuce. Iya abin da muke tsammanin mu zo mu ji kenan. Kai, ji yanda kake magana da ƙwarin gwiwa, za ku yaƙi zalunci. Zalunci na ƙwatar gwamnan kashi kaɗai ne zalunci din Najeriya. Kai, kai, Allah ya isan mutane a Najeriya nan.
Masha Allah, kamar dai da kuka ji wannan matashi abin da yake faɗa, to kun ji nashi ra'ayin. Da haka bari mu ƙara gaba mu haɗa ku da kuma wani ra'ayin shi ma mu ji me zai faɗa. Da haka wannan yana daga cikin dalilan da ya sa a koyaushe kamar irin su Prof Ibrahim Makari suke gargaɗi, suke jan kunnen cewa duk wanda yake yana kan kujera na ilimi na malinta, to lallai bai kamata ya shiga siyasa ba. Da manufar shi wai ɗan siyasa ne yana yin siyasan kuma a gefe ɗaya wai malami. A'a, Suna ganin haka ba daidai ba ne. Sai dai ka zaɓi ɗaya. Ko dai ka zama ɗan siyasan ka, maganan wa'azi kai malami ne gaba ɗaya ka barta, ka yi siyasar ka kawai, iya siyasar ka, ko kuma ka riƙe mutuncinka, ka riƙe darajar da Allah ya maka, ka riƙe mutuncin ilimi da Allah ya baka, wanda shine lamba ɗaya. Babu daraja, ba wata ƙima da ta saura a yanzu a duniyan nan da ta kai darajar malinta. To ko dai ka yi haka ko kuma ka je ka yi siyasa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine faɗa cewa al ulama warasatul anbiya, su fa malamai magada annabawa ne. Al anbiya kuma lam yuwarisu dinaran wala dirhaman, su ba su gadar da wai wani dinare ko dirhami ba, innama warasul ilma, su ilimi suke gadarwa ko kuma ilimi suka gada. Da haka man akaza bi, duk wanda ya riko da ilimi, to akaza bi hazin wafir, ya riko da wani rabo wanda ke cikakke mai girma har a gurin Ubangiji. To ko dai ka zaɓi ilimin ka riƙe duniya da lahira, ka samu duk abin da kowa ke samu, tunda ba abin da Allah bai bawan Allah nan ba. Amma hakan kamar wani butulci ne mu muke gani. Ya zaɓi siyasan a halin yanzu. To ko ka riƙe wannan mutuncin ko kuma ka zaɓi siyasan. To su irin Prof Mukar suna ganin lallai irin ra'ayinsu, in malami zai yi siyasa to kawai su yi siyasa, in kuma zai yi har riƙe ilimi ne to kawai riƙe ilimin. Ba kuma komai yasa suka faɗa haka ba, saboda ita siyasar irin ta Najeriya, dimokuraɗiyya ɗin nan, ba ta kan tsarin da za ta yi daidai da ilimin addini 100%. Dole akwai abubuwan da suna buƙatar tawili da gyararraki. A matsayinka na malami, in dai za ka bi wannan, to mutuncinka da darajanka da ƙimanka na malinta fa sai ya watse. Amma inda ce siyasa ne diniya wanda addinin Musulunci ya tsara, to akwai littattafai da bayanai da ake yi, wannan ba zai zama matsala ba. Kana malamin ka kana kan wannan ra'ayi, saboda abubuwan da ke ciki gaba ɗaya ba a tsara wasu abubuwa da suka ci karo da addini, dama diniya ne. Wanda kuma dimokuraɗiyya wata siyasa ce wacce Turawa suka shirya, wanda kuma ba a ƙarƙashin addini suka tsara shi ba. Wannan shine a taƙaice, amma bari mu ci gaba da jin ra'ayin 'yan social media kan wannan al'amari, su abin da suke tottofawa.
Ba dai? To, assalamu alaikum masu sauraron mu, kamar yadda aka saba dai. Yau ma dai mun dawo, komi da ruwanka. Har yanzu muna jihar Gombe. Alhamdulillahi, kasancewar har yanzu ba mu dawo daga jihar Gombe ba, jiya ko in ce yau mun ga wata hira ta Sheikh Ali Isa Pantami, ko me sunan full ne? Ali Ibrahim, ko ma dai wane ne dai Pantami. So ga wani littafi wanda shi Sheikh Pantami ya citing a cikin hirarsa da BBC. Wannan littafin shine Official Gazette Electoral Act 2026. Ina ga shine ya referring. A ƙarshe kuma ya kawo wannan section 84 kamar yadda muke gani, da section 87 kamar yadda muke gani, amma kuma sai ya kauce ma section 88, wanda kuma a matsayinsa na malami, akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. To kaga wannan ayan tana magana akan kar kai imani da wani ɓangare na littafi ka kafirce ma wani ɓangaren. Tunda ka kawo section 84, ka kawo section 87, to abin da ya kamata sai ka gangara kuma ka ɗauko section 88. In ka ɗauko section 88, sai ka je sub 2, sai aka ce duk wani irregularities da aka yi a cikin wannan littafin, shine ya ce, notwithstanding the provision of this act or rules of a political party, an aspirant who complains that any of the provisions of this act and the guidelines of a political party have not been complied with in the selection or nomination of a candidate of a political party for election may apply to the Federal High Court for redress. Duk wanda ya ga cewa an yi wani abu wanda ya saba ma tunaninsa ko kuma ya saba ma doka ko ya saba ma wannan littafin, Na kundin zaɓe ko na kundin tsarin mulkin Najeriya. To abinda wannan act ɗin ya ce, ba wai mutum zai tafi gidan rediyo ne ya ta surutu ba, ba zai je gidan TV ba ne ya yi kwalliya ya ta surutu ba. Abinda act ɗin ya ce shine ka tashi ka tafi Federal High Court for Redress. Gashi muna gani, kamar yadda muka gani, section 88, section 88 sub 2, abinda ya faɗa kenan. So wannan kuma ya zo ne ya gabaci duk wannan bayanan da shi Sheikh Pantami yake magana a kansu na section 87 da section 84. Section 88 duk tana saman su. Sai take cewa notwithstanding duk wani abin da ya faru a sama, duk wani irregularities, har da ma wanda zai zo nan gaba, in ɗan takara ya ga bai amince ba, to kai ya je ya tsaya ta surutai kan teburin mai shayi, kai ya je ta surutai a gidan rediyo, kai ya je ta labaran an yi zalunci ko za a yi zalunci ko za a yi yaƙi da zalunci ko me ma za a kawo. Abinda act ɗin ya ce shine, tunda dai shi ake bauta mawa, ai magana ce ta gaskiya, demokradiyya muke yanzu. Duk wanda ya san demokradiyya ita ce littafinmu, kuma kowa ya ji a hiran da Sheikh Pantami ya yi, ba inda ya jawo aya ko hadisi, section ne na ya kawo na demokradiyya. Kuma a matsayinmu na 'yan demokradiyya shi za mu jawo mai mu gaya masa. Ba labari ne na maganar mun je wurin tafsiri ba. So wannan tafsiri ne na demokradiyya. Ga littafin gashi, ko ba mu da ilimin addini, muna da ilimin demokradiyya. Gashi, kowa ya je, in bai da shi ka je ka duba wannan littafin, ka nemi section 88 sub 2, ka ga abin da ya faɗa. Saboda haka ina jan hankali, ina ƙara jan hankali da mabiya da magoya baya, al'ummar jihar Gombe, dan Allah kar ku kawo ma kanku abin da an san Gombe. Rabona da Gombe bana ina gan kusan shekaru 19 kenan. Amma a wannan lokacin da na je Gombe, that was in 2007, ba zan manta ba. A wannan ma lokacin ni na ga ci gaba a jihar Gombe. So na san kuwa yanzu akwai ci gaba fa abin da nake tunani. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Gombe, don Allah ku kwantar da hankalinku, kar ku bari wasu masu ruɗe-ruɗe su ruɗe ku, ku zo ku saɓa wa wanda shine shugaba lamba ɗaya a jihar Gombe. Kowa ya sani ni ban da wata alaka ta kusa ko ta nesa da jihar Gombe, duk da cewa direba na ɗan Gombe ne, kowa ya sani. To amma shi ma na ga baya tare da ɓangaren da gwamna ya zaɓa, amma ya zai yi tunda abu ne a matsayinsa na uba, tunda ya yanke hukunci dole ne kowa ya bi. Kamar yadda na faɗa, duk uban kirki in aka ce ya yanke hukunci, to ɗan kirki sai ya ce to mun bi, mun ji, mun gani, Allah ya amsa. Ko da ya yi babban wa uba ko shi ma haka ne. To ko gwamna ma ba wai babban wa bane, uba ne shi a jiha. Yawwa, duk wanda ke jihar Gombe gwamna ne babansa. Wannan a demokuraɗiyya haka zancen yake. Kamar yadda muka san cewa Baba Bola Ahmed Tinubu shine baban kowa a Najeriya a demokuraɗiyyance. Da fatan Allah ya sa mu.
A to wannan kenan, ba tare da dogon sharhi ba, bari mu je muku mataki na ƙarshe saboda ba ma son bidiyon ya tsayi sosai. Ra'ayin wani daga cikin matasa 'yan social media kuma da suke da ilimin addini, wanda zai ƙwaƙulo muku wasu maganganu na Pantami kafin a zo wannan gaba da ake kai, inda yake faɗin wasu maganganu wanda abun kunya ne idan kun ji wannan abubuwa da za mu sa muku a yanzu. Sannan kuma Pantami murje ido yana maganin cewa wai ba a masa adalci ba saboda yanzu ba shi aka tabbatar a matsayin ɗan takara a jihar da yake ta Gombe ba. Wai ba masa adalci ba. To da haka ku biyo mu dai domin ji da ganin abin da yadda za ta kaya. Ku dai kada a manta da yi mana sharing wannan bidiyo da liking. Mun gode, mu je zuwa.
Kar ɗan siyasa ya siyasa, mai addini ya zo masallaci addinin sa mana. Akwai ɗan siyasan da ya zo masallaci ce mu bashi limanci? Akwai wanda ya faɗa? Me yasa za ku je ku shiga harkar su? Ku yi ta bacci, kada ku farka har abada. Ku yi ta baccin, amma dai saƙon mu gashi na akan mimbari. Kuma za mu ci gaba da tura duk lokacin da Allah ya ba mu dama. Kuma ku ci gaba da yi din, kuna nan kuna mitin, ba kwa tunanin addini. Wai kowa Yau masu addini wai suna tashi, wai mai addini ya tashi ya je ya ce wai yana so a sa shi don Allah a cikin wai fatin PDP, wai a bashi matsayi, shi ma yana so ya riƙe matsayi a cikin wannan jam'iyya din, wai a tafi da shi a jam'iyyance. Mutumin da yake cikin fatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi, mutumin da zai tsaya ce mutane Allah ya ce, Annabi ya ce, yana sha'awan ya koma ya ce PDP ta ce. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ila mata hadhihi alfitna? Mutumin da zai ce Allah ya ce, yana tunanin wai zai koma ya ce jam'iyya ta ce, jam'iyyar duniya, jam'iyyar da ba ta Allah ba. Mai addini yana son a bashi matsayi kawai don ya samu official car, don ya samu office, don a ce ana yi da shi. Ba tunaninsa ne karantar da addini ba, ba tunaninsa.
A wannan fa taƙaice kenan. Kamar yadda kuke ji, wannan shine fa halin da Isa Ali Pantami yake a shekarun baya can kafin ya fara sanin daɗin harkan siyasa. Lokacin da yake rigima, ke fitina, yake nuna abun kunya ne a ce wai gashi malami amma ya je yana neman a sa shi a cikin jam'iyya har a bashi muƙami, shi ma a tafi da shi a cikin siyasa, inda ke ta surutan da ya ga dama akan wani al'amari. Yau sai ga malam ya murje ido, ya zama har yana rigima akan cewa shi yanzu ba a bashi wannan damar da yake magana cewa mutum ya je ya karɓi dama ɗin cewa laifi ba ne. Sai ga shi yau ya zo yana rigima, yana fitina akan haka nan. To Ubangiji Allah ya sauƙa, Allah ya fahimtar da mu gaskiya, ba mu ikon binta, ya kuma fahimtar da mu ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Shi ma Allah ya dawo mana da shi, dan yanzu ya riga ya tafi, ya saki layi kan, amma dai Allah ya dawo mana da shi. Muna muku fatan alkhairi, kada manta da yi mana sharing. Amma wannan ra'ayina ne da kuma ra'ayin waɗanda suke da irin wannan ra'ayin. Kowa yana da ra'ayin shi kuma yana da damar ya faɗi ra'ayinsa. Da haka ku saman irin ra'ayin a comment section. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ma da ku aka so na gaba.